To, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Abin da zan faɗi, zan magana ne akai shine na ɗai. Takardun da kuke yi, musamman duk takardar ta danganci cewa tana fitowa daga ambassade, ya kamata muna son sanin cewa kowace takarda a bamu kwanaki, kowace takarda a yadda mata kwanaki na tabbacin cewa yau in ka fita ka tafi ka sa dossier yin takarda kaza, ga ranar da zaka dawo. Akwai ƴan Nijar wani daga zuwa da dawowa, zuwa da dawowa kan hanyar nan an kama shi. Kai wanda ya je yin takarda, ya kamata a ce kun ba shi lokaci, ku ce mai rana kaza in ya dawo, rana kaza in ya dawo zai sani. Kai bai kamata ma a ce ɗan Nijar in ya je sai ya je wani takarda zai sani ga yadda take ba. Da zaman wanga ƙasa ya kamata a ce kafin mutum ya taso daga inda yake ya zo ga wuri, ya tabbatar da cewa in na zo na sa dossier wanga takarda kaza, dama na ji cikin social media ko wuri kaza sun yi magana sun ce in ka zo kai dossier takarda kaza, rana kaza za ta fito ka same ta. Wanda ya je yin passport, ya je ya sa dossier, ba wai a sai kun jira wai shi tambaye ku ya ce wai ina takardar da za ta nuna cewa ya sa dossier ba. Shi in bai sani ba, ku da kuka sani, ai ku ya kamata a ce kun ce mai to dakata, wane, ga takarda wa ga riƙe ta, ko da gobe wani abu ya taso ka nuna cewa kana da dossier na passport. Babu wannan. Me yasa ni nike kallon wannan abu? Kenan ta wannan hanyar yau in mutum ce ya sa dossier, sai a ce ƙarya yake. Saboda me? Saboda baya da hujja, kuma ba a bashi hujja ba, saboda kenan akwai wata manufa. In babu wata manufa, babu ya za a ce ka zo ka sa dossier, musamman ka zuba kuɗinka, kuma an ki ɗauka wani dossier, an ki ɗauka wani takarda a baka wanda zai nuna cewa gashi ka sa wannan dossier. To, assalamu alaikum ƴan uwa, bari in ba da dama wani magana.